Bayan matsin lamba da kuma ƙorafe-ƙorafe daga 'yan Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire sunan Maryam Sanda daga jerin waɗanda aka yi wa afuwar shugaban ƙasa. A cewar sabon umarnin da shugaban ƙasar ya sanya wa hannu a kai, dukkanin mutanen da aka samu da aikata manyan laifuka irin su kisan kai, garkuwa da mutane, fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma fataucin mutane, zamba da mallaka ko sayar da makamai ba bisa ƙa'ida ba, an cire su daga jerin waɗanda za su amfana da afuwar. Sanarwar ta kuma bayyana cewa wasu daga cikin waɗanda aka riga aka yi wa afuwa a tsohon jerin sunayen an sassauta musu hukuncin maimakon a sake su baki ɗaya. Fadar ta shugaban ƙasa ta ce wannan mataki na cikin ƙudurin shugaba Tinubu na tabbatar da cewa afuwar shugaban ƙasa tana tafiya da adalci, tsaron jama'a da kuma kiyaye hakkin waɗanda abin ya shafa. Sai dai a cikin wani sabon kunshin sunaye da mai taimaka shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce Maryam Sanda na cikin jerin mutane 86 da shugaban ya rage hukuncin su. Bayanin ya nuna cewa an rage mata hukuncin ne la'akari da makomar 'ya'yanta da kuma halaye masu kyau da ta nuna yayin da take tsare a gidan yarin, inda yanzu ake sa ran za ta yi shekaru 12 a tsare maimakon hukuncin kisa da kotu ta yi mata. Maryam Sanda dai an yanke mata hukuncin kisa a shekarar 2020 saboda kashe mijinta Bilyaminu Bello. Ko kafin wannan mi'ara koma baya da fadar shugaban ƙasar ta yi, kusan dai cikin waɗanda aka yi wa afuwar, Maryam Sanda da kuma waɗanda ake zargi da dillanci ko safarar ƙwaya na cikin waɗanda suka fi haifar da cece kuce a kafafen sada zumunta. Ko da daga ɓangaren Maryam Sanda an jiyo yadda sirikinta ya bayyana a duniya cewa shi da kansa ya nema a mata yafiyar. To ko me yasa batun Maryam Sanda ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta da kuma dalilan da suka sa fadar shugaban ƙasa mi'ara koma bayar?